Yau bari mu haɗa bakin fatanya da ɗan ƙaramin abin nan. Gefe, satin da ya wuce mun ji abin da ya shafi hukunci da Allah ta'ala ce zai yi in an tattara kowa da kowa, da mutum da aljan, daman su ne, ya sa mala'iku su ce musu: ya ma'asharal jinni wal ins, in istata'ta an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu, la tanfuzuna illa bi sultan. Wannan ma za ta zo daga baya ne. Ya ku taron mutum da aljan, daman dan ku aka haɗa wannan taron, in ba dan mutum da aljan ba, ba ma buƙata ya zama hisabi, tunda wa ma khalaqatul jinna wal insa illa, kuma sannan la'amla anna jahannama ko min aljinnati wan nasi, haka ita ma kuma aljanna. To sai Allah ranar da za a yi wannan kasan ya zo, to sai a ce da dandazon mutane da dandazon aljanu, duk wanda ya san yana da gurin da zai gudu ya fa gudu. Yau keke da keke za a yi. Duk wanda ya san cewa yana da maɓoya ya fita fa. Ka gani ko? Ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tu, an ce in kuna da dama, an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi, ku gudu ku ɓuya a sasannin sammai. In ka ga dama kai sama tun daga ɗaya har zuwa ta bakwai, in ka ga dama kai ƙas tun daga ƙasa ta ɗaya har zuwa ta bakwai ka ɓuya. To sai ana iya cewa fa aina hiya, ba za mu ce fa aina hunna ba ko, tunda jam'i gairi aqil ne. Aina hiya, ina sama ko ƙasan take ma? In ma mutum ya nema tana ina? Ai babu ko? To shikenan, wannan ɗaya kenan. Sannan min aqdaris samawati wal ardi, shi ma mai mafaka zuwa ga a'imma to ya maza ya ƙara matsanta su, wanda kuma ya buwa su ba to ya ƙara matsa kusa da nasa. Kan ma ka kakka yadda mu ganka inda ba nan kake ba. Ko ba lura ba, yanzu misali aka ce kowa ya shiga cikin ƴan halƙar su, kar mutum ya sake malalime ka ko baka cikin ƴan halƙar ko baka cikin ƴan majalisin ku. Kaga mu za mu gane wannan ko? Har za su fara bincike, ƴan uwa ana sanarwa kowa ya nemi ƴan halƙar su. Duk wanda aka same shi a gefe to akwai hukunci mai tsauri. To ya ka gani? Kaga masu gudu su gudu kenan ko aka yi. To wannan ranar kiyama haka Allah zai na in masu wajen su, wanda ya san kuma ba tare ke da su to kan mu gan shi, ana gan shi laifin sa ya fi zunubin da ya a nan duniya. Gara ma to wani ya can balanta ne ma aka ce a abin nan, lokacin da za a ce ɗin nan abin nan wamtazil yawma ayyuhal mujrimun, yawwa ita ma tana daga cikin wannan. An faɗi wannan kalma aka ce la tanfuzuna illa bi sultan, ba inda za ku matsa sai da sultani. In za ka je wajen a'imma sai kana da sultani, sultanin ka a nan shine wilayar ka gare su a nan gun. Ka gani ko? Shine sai kana da gate pass. Akwai pass, mai pass ya wajen a'imma, to wanda bai karɓa fa sai je ya nemo inda ake ba da ko. To sai a ce kuma wamtazil yawma ayyuhal mujrimun, ya ku mutanen banza ku ware daban. Sai ga faɗa wannan kalma kawai ba za a faɗa, amma ita ce remote control. Wani ma sai kafarsa ta yi wajen sai ya rinƙa cewa ina zaki kai ni? Tana ai ce aka yi a ware. Kuma kai ba ɗan nan ba ne. Yana riƙe kafarsa ita na, saboda wannan lokacin ba shine yake da iko ba. Kawai komai na jikin ka Allah yake bi. Saboda haka in ba ka ma tare da na ƙwarai ba wai sai an sha wahala ba ko ka ce za ka ɓuya ko ka shiga riga wani ka ɓoye. A'a, da an ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna ya daga kawai kaman abin nan kowa yana yin wajen inda yayi. To shikenan wannan kaga aka ba mu wannan batun kenan. To sai aka ce in an gama wannan sai a ce limanil mulkul yau, waye mai mulkin yau ɗin nan? Wani ƙaunin an ce sai bayi su ce kai kai kaɗai ne Allah, lillahi alwahidul qahhar, da fajiran da mu'minan. Yace yana ga Allah shi kaɗai marin jayi na ɗaya kenan. Ko kuma a ji sauti daga inda ta kuta ina kake jin sa, ana cewa yau mulkin fa na Allah ne shi shi kaɗai mai rinjaye, wannan wanda ya hana ya masa shirka. To yanzu kaga a dandamalin kiyama kenan ko? To an gayi wannan magana da aka ce mana al'umma za ta bayyana, kowa ya fito fili, yau muhum ba da zuna, ya kamata a ce ita muka fara faɗa, zahiruna fi sadil kiyama, halittu sun bayyana a farfajiyar kiyama. La yakfa ala Allahi minhum shay, la yakfa shay'un minhum ala Allah, ba abin da zai ɓoye wa Allah ba, duk abin da suka yi kowa ya zo ne tsaf. Yani bin to shine sai in ya ce waye mai wannan mulkin, to shine sai su bashi amsa, alladhi yaqharu kulli shay, Ya qahharu kulli shay, shine wanda yake rinjaye kowane abu. Ka gani ko? To shine sai inda muka tashi sai a ce al yau. To yau ɗin nan ko yana aka ce kaga ai ta isa ko? To shikenan sai aka ce al yau, yau ne tujza kullu nafsin bima kasabat, za a saka wa kowace rai. Me sunan fa'ili? Me ake masa a nahawu? Rufa ko fata? Na'am, rufa ko? To na aka ce al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, tujza kullu aka yi mata rufa, me ya jawo? Mabani lil majhuli. Shi aka ce tujza, da ce aka yi tajzi kullu, to kowace ne za ta saka, amma tujza mabani lil majhuli. Ka gani ko? Tujza za a saka mata ita ba kullu nafsin. So za a nan guntun da mabani lil majhuli ne sai ta zama wakilin fa'ili, mafa'uli kuma ya wakilci fa'ili. An lura? Saboda fa'ilin baina. To shine aka ce tujza kullu nafsin bima kasabat, kowace rai za a yi mata sakamakon gwargwadon abin da bi kadari ma kasabar, shine bima bi kadari ma kasabat, gwargwadon abin da ta aikata ta tsorurta a nan duniya, shine iktisabi. Bi jazaya amaliha fi dunya, sakamakon aikin da ta yi a nan duniya. La zulmal yau, yau ba a zalunci, duk abin da kai shi za ka gani. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, duk sai an gani. Aka ce la yuzlamu ahadun, nan ma kun gani, okay, ku ashe ba ku da shi a nan. La yuzlamu ahadun, ba za a zalunci kowa ba, shi ma ahad ya wakilci fa'ili, mabani la yuzlamu ahadun, ba ɗaya da za a zalunta. Inna Allah, domin haƙiƙa Allah madaukakin sarki sari'ul hisab, mai gama hisabi ne, sha yanzu magani yanzu. Idan mutum ya sha mamaki irin wannan ranar, mun yi magana akan saukar ruwa daga sama ko? Kaga ai ba wai kowa nasa ake min ba, gaba ɗaya ake yi, amma kuma kowa daidai da shi yake taɓa shi. Haka shukoki da bishiyoyi da suwaye da suwaye, kowa lokaci guda ake ruwan, kuma kowa lokaci guda nasa ya karɓe shi ba tare da na wani ya taɓa na wani ba. Yanda Allah, yanda ake tace ɗanyen man fetur, na yi mana kwatance da wannan ko? Kaga shi sai an kai ma'aikata ake iya ware na sabulu da na abin nan man shafawa da na wane ne, abubuwa da daman gaske da suke. Na ce mafi yawan wasu abubuwa wayo ake wa su dolayen da suke shugabanci a Najeriya. Akwai abubuwan duk da ya wuce nan. Ai da an ɗauka ma fetur ɗin kawai iya shi ne wani ɗan abu da ake samu tsulmi ya tsinke, kamar nono, Fulani da nono ko in ya tatso nononsa a jikin saniya, in bai da bai gane cewa ana kaɗa a fidda mai ba, kaga aka je aka kaɗa aka fidda mai, a ce ai gayi, kaga yanzu zai fi daɗin dama farashi. Eh wallahi kowa shi bai san kaɗa aka fidda mai ɗin ba. To kaga abin nan nonon saniya ma akwai yanda ake, to shi ma wannan nonon na saniya akwai wasu sauran asrar ɗin da har yanzu ba a gano ba, iya man aka iya kaɗewa a cire. Ko baka lura ba? Iya man kawai ake iya kaɗawa sai a cire man shikenan. Amma akwai abin nan an masa harwala wasu abubuwan za su fita a cikin da ɗanyen man fetur. To ruwan sama shi ma da yake zuwa kana ganin sa garai, to shi ma abin nan a ɗanyensa yake. Lokacin da zai sauka jikin halittu da ƙasa shine ko Allah yake raba kowa daidai da shi. To wannan ya ishe mu gane hisabin Allah, shi ma lokaci guda zai hisabin kuma kowa a yi masa daidai da shi. An gama sari'ul hisabi kenan, an sallama kowa. Ko baka lura ba? To saboda haka in mutum ma ya ji kamar ya ce taron da yawa, na san ko wata rana wani da ya gani yan kura aka ce ya je ya gani, ce oh kai yanzu Allah a kiyama ka gama da yan kuran nan ma, ai malam shi sai ya bari duk bari ma su sake kawai sai abubuwan da su tab sun san layi ma kan ya zo kansa, ai za su daɗe ma suna yawo a filin kiyama, kan a ce wani ɗan gidan wane shi ya ɗauka kiran suna za a yi. Ko ya ga taron yan kura ya ce ya gaskiya lahira muka a zo kan mu ma za a daɗe, ce aka yi ce duba duba taron nan ba, to ba haka ba ne ba. Yanzu ruwa ya sako a sama sai ya jira nasa zai same shi. Yawwa, lokaci guda ake ruwa, ya taɓa Alhaji, ya taɓa malam, ya taɓa mahaukaci, ya taɓa mai hankali, ya taɓa talaka, ya taɓa mai kuɗi, kowa ya jike jagab. Ko ba kai in kai baka jike ba ka ɓuya a wani wajen. To haka hisabin lahira, in kai baka yi jagab ba to kana cikin Ali da iyalansa. Su ne kawai. Addibu auladakum ala thalathi khisal. Mi annan hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'an. Inna hamalatul qur'an fi dhillillah yawma la dhilla illa dhilluhu. To su ne a dhillillah din ai. In ga mutum bai jike ba kiyama ya jargab, to yana tare da Ali. Amma in ba haka ba to zai sha dukan ruwa. Tsuntsun da ya ja ruwa, ai dama an ce shi ruwa yake jabga ko, to ai sai a lahira ma wannan karin magana na Bahaushe. Duk tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa zai daka. To duk wanda ya rigima da Ali To shine zai ga abin da zai dace. La yuzlamu inna la sari'ul hisab, ita ce ta jago. Idh la yashghaluhu hisabun an hisabun, domin wani hisabi bai shagalar da Allah akan wani. Lokaci guda yake abin sai ya wuce gurin an gama. A lura ba sai an sa rana ba a ce malaman hisabi su bugu ce to jama'a za a yi ruwa, ruwan da za a yi gobe na giginyoyi ne, kaɗan ɗan adam ya fito ruwan na ya taɓa shi ba zai rayu ba. Ana nan a ce to na gobe na dawa ne, ana nan ana nan ce to na jibi na masara za a yi, na gata na wake, na citta na gyaɗa, saboda kowane ba irin na kowa ke buƙata ba. Amma Allah sai ya abinsa lokaci guda sai ya tace wa kowa nasa daidai da shi. Kai ko iya wannan gorin Allah ya mana a lahira ai mun kaɗe. Haka in mutane muka fita waje fa daidai gwargwadon naka shi zai taɓa ka, shi ya san awanka. Ko asibiti ka je awon jini za a ce wani gurbu kake yanzu da zamani yanzu, in babu kuma kaga sai an auna an gane. To amma shi Allah ta'ala lokacin da ya daidai da wannan jikin naka fa shi zai baka. Haba jama'a, ubangijin nan fa ya kamata mu tsaya mu tunani a kansa a gani ko. To shine sai yake cewa wa anzirhum, wannan batu da aka yi na batun hisabi mun ji diyan da za a yi ko, sai ce da manzon Allah ka gargade su, shine wa anzirhum, ka ja musu kunni, ka gargade su, ai khawwifhum yawmal azifa, ka gargade su akan rana magaggauciya. Azifa ita ce ta dadab, kowa tana kusa da shi. Azifa wata rana ce wadda take kusa da kowa, yau ɗin nan ta zo da an zara ran mutum to shikenan shi tasa ta zo, kuma kowa tana kusa da shi. A gane ko? Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan, ka tinkaro ubangijinka fa tinkara. Duk inda ka ruga ta inda ake tsammanin za a gudu to wajen Allah kai. To da Allah ina mutum zai je? Innaka kadihun ila rabbika kadahan fa mulaqi, kuma wallahi zaka haɗu da shi. To tunda za mu haɗu da Allah, ai ka san akwai batun da ko dan adam kai ma ko ya ce zaka haɗu da Allah, ko in mutum jabbiyancin sai jabbiya ce Allah yana nan, Allah yana nan tabbas. Kuma mutum yana ji yana gani za ya ci karo da al'amarin Allah. To shikenan, to shi ke cewa summiyat bil azifa, an kira ta da azifa li qurbiha, saboda tsananin kusancinta da kusantowarta da mutum. A gani yuqalu azifa bi ma'ana qaruba, ana cewa da abu ya kusanta. Aziftu ilaika, ina kusa da kai. Ana azifun ilaika, ni kusa da kai nake. An lura in kana so ka yi amfani da wannan azifa ko ka yi amfani da kasan a Arabiya akwai ana cewa ko turanci ko za a ce na yan firamare da yan sakandare da yan kaza ko to irin luga haka da zaka ji ana ɗaukowa. To in mutum ya nisa ne ya san wannan lugar tana da furu, tana da branch kala kala. In an ce kaza kaza yake nufi, kaza ma kuma kaza yake nufi, kaza ma. To wanda ya ƙware yake iya yaɗo a cikin abin da ya sama a language, to shine yake ɗauko abubuwa kala kala na sunan abu ɗaya. In ya ga dama in ya so ya rikita ka sai ya faɗi wani, ka ji wata magana in ya rigingine ka ce wannan fa me? Ya ce ai kaza kenan. In mai wayo ne kai sai ka rubuta. Alƙalwa ya faɗe ta ya ce azifa ko, to kai ka ce abin nan kamar a ce mana kamar azifa ko ya ce ƙaruba. To sai ka rubuta, in ka rubuta azifa sai ka yi ɗan kibiya, sai ka sa ƙaruba a sama. Yawwa, to da haka ake tara karatu. Da kaga kalma ba irin wanda ka sani ba sai ka kwafe ta, sai ka sawa irin ta, ce wannan kalmar kaza take nufi, kuma har abada ka riƙe kaya ka insha Allah. Abin da aka abin nan haddace aka ce ya tabbata ko wanda aka rubuta ya tabbata, amma wanda aka haddace ba yawwa zai iya guduwa. To shine ba iya haddaka ba sai ka rubuta kayan. To shine sai ke cewa ka gaya masu, ka tunatar da su rana makusa wanda kowa kusa da shi, tunda mu nan cikin ba wanda ya san cewa shi ne zai tafi. Shine ce abin nan idil qulubu ladal hanajiri kazimina, lokacin da zukata za su dawo hanajir. Hanajir mutum ya auna idan wani abin razani ko na baƙin ciki ya samu, za ka ga ai wani a ce ko yana da asama ne ko yana da wani ne, in ransa ya ɓaci ko hawan jini, sai bugun zuciyarsa ya canza ta dawo sama. An lura? To in bugun ta ya canza kuma tana barin bigiranta ta ɗan matsa daga inda take, ta zo wani wuri inda nan ne mazauninta in ta rikice, ko kuma inda mazauninta na asali yake in normally take. Yasa masu awo ma an zo an auna ana iya kula da bigiran da zuciya take, in lafiya lafiya, in da matsala. To shine yake cewa idil qulubu ladal hanajir, lokacin da zuciya ta zo hanajir. Hanajir shine inda kamar yanzu nan ai kaga ai za a ce mana zuciyar mu tana ɓangaren gefe ne ko? Amma in mutum ransa ya ɓaci, ko na ɓacin rai ko tsoro, ai bugun ƙirji ka canza. To ai ana iya taɓa a aji ko mutum tsoron rai ko za a ce a ɗan taɓa haka ya je ne git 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 ɗin nan da ake. To kamar haka rai ta zo wuya, yawwa, haka ake cewa wani ka kai shi wuya ko, yawwa, alhamdulillah. To shine hanajir, ka kai shi wuya, wani ya je iya makogwaro, magana ma ya kasa, an ce ba da amsa, kila in rago ne sai fashe da kuka. An lura, in kuma ba abin da an yi tambaya kila duka zai kai, shine amsa. Wo bai ga ce ba Alhaji kai haƙuri. Sai aga ya juya ya koma cikin gida ya ce kai me kai wa Alhaji, ka fa fusatar da Alhaji ba, ka ko magana fa ya kasa. Inda ba nan ka sa a wannan silifa ba ne, yanzu inda kan taɓarya ne shi ma fa jefa ma zai. Haka ake yi in rai ya ɓaci ko. Ba na taɓa lokacin da muna magana akan fushi a cikin abin da ya shafi hamsin na darsan, mutumin da ya jefi ɗansa da fatanya, sai bayan ya wurga kuma ce kauce. Haka ne ko? To rai ya riga ya ɓaci, amma ya ɗauka kuma yana wurga kuma ya san faɓa na yi, yana jefa mana ce kauce. Ka gani? To kaga shi ma za a ce ɓanna zai. To in rai ya ɓaci haka yake. To idil qulubu nan hanajir, wannan kaga na ɓacin rai da na tsorata duk abin iri ɗaya ne har wallahi ko. Yawwa, to shine wannan in ya zamo mutum ya zama ya samu wannan damuwan na a kiyama, to zuciya za ta zama. To kaga sai mutum ya auna wannan wani irin tashin hankali ne ko. Yawwa, to shikenan. Sai ya ce mana abin nan, fa innal insana idza khafa kathiran, domin mutum idan ya firgita sosai, in tafakhat ra'atuhu, sai bugun zuciyarsa, ita zuciyar kanta ta kumbura, bugun shi ma ya canza, ta yi ƙumaji, ta yi masa ɗarbagan ɗarbagan, ta tare lumfashin ƙwarai ma mutum da firgici da ɓacin rai yana hana mutum, sai ga yana ta, sai an samu wani waje ƙila an ɗan zaunar da shi. To shine kamar irin wannan. To wannan shi na razani ne, kowa ka gani yana cikin tashin hankali a abin ganna. Wata rana ana kawo daga sai suna batu akan jarinta na Imamu Khomeini ko wani ƙazamin hari da aka taɓa kawo masa. Bari mu kaddara da kamar na gyalle su, abin da aka yi a gyalle su ko, aka ce aka ga Imam Khomeini sojojin suka zo suka kama shi, shi da yake ba a irin kashe-kashen, an dai kashe mutane, amma shi ɗin dai dan burin su kama shi, da suka kama shi shine a cikin kayan yaƙin su na miyagun azzalumai ne aka turo, irin wanda kowa gani sai ya firgita. Amma shi sai aka ga ya haka da hannunsa, ya ɗan ɗora hannunsa a wani waje. A bugun zuciya ma ashe ana iya gane shi ta jikin hannu ma, ba ma iya ƙirji ba, shi ba ma ƙirjin ya taɓa ba. Kaga ƙirjin ba ma matsala kenan. Ka san in gaban ka ya faɗi ai nan ne ma'auni ordinary na gane kowa da kowa. To ka je arifi shi akwai ɗan ƙaramin firgici ma, akwai inda rai in mutum ya tsorata ake gane, sai aga yana ya ɗan auna nan ɗin a jikin tsintsiyar hannunsa ne ya taɓa wani waje. Yawwa, jijiya ce ko? Sai aka ce da Imam Khomeini me yake taɓa, ya ce ya ɗan taɓa ne ya ji inda ya firgita to ya daina da'awa gaba ɗaya, ya san ba dan Allah yake ba. Da ya je ya razani a jikinsa daidai gwargwado na wannan abin nan ɗin, to da ya daina da'awa gaba ɗaya. An lura? Yanzu tambaya, la sama halla, kamar sarkin gida da aka yanke hukuncin nan, da ce ai mun afuwa, a gaya mai girma gwamna na tuba, in ya fito zai ƙara. Amma da ya ce ba na buƙatar sassabci daga gare ku, shi fa in ya fito za su samu sassabci? To wannan ita ce sunnar Allah ta'ala da yake wa bayin Allah. A gani ko? Kuma su ma sun sani, ce sun shiga uku sun lalace. Yanzu kaga in ya fito ƙara wuta zai ce to ai ku kuka sa, ku kuka yi wauta, to ka dole shi kuma ya ƙara wuta. Yanzu kun kai da Awal level ɗin da ba ta je ba. Lura? To shine wannan. To sai nake cewa ladal hanajir, wannan na mana misali ne da ita hanajir ɗin dan mu gane hanjara. Ana kiranta da hanjara, da an ba da ha'i ake rubuta hanjaratun. A gani? To shine ba za mu ce makokwaɗo ba, kamar dai in mutum a ce ka kular da shi ko an kai shi makura ko shine ka kai shi makura, duk dai ba an bahaushe ya ji, amma wani ya je ta da Hausa zai dan taimake mana ji. Wannan dai hanjara muka ce, ga kuma yan misalai da muka ba da inda za a gane ko. Fi hali kaunin nasi mumtali'ina gamman, lokacin da zaka ga mutane kowa ya cika da bakin ciki na hasara da yayi, ka gani wanda ya tabe kenan. Yake cewa amma kuma duk da haka malil zalimina alladhina zalamu anfusahum, wa'anda suka zalunci kansu ba su da me, wanda suka zalunci kansu ta hanyar kufur, butulci, Gaba ɗaya ma ba su bi ba. Wal isyan, ko kuma wanda ya ce ya bi, kamar misali ai kaga a Gadir akwai wasu sun wa Imam Albai'a ko, daga baya sai suka yi isyani suka saba ko. To shine sai yake cewa ba su da min hamimin, shine sadiqin yusaiduhum, mati aboki da zai taimake ka. Jama'a, dama a lahira akwai aboki yana taimakon aboki, haka yake. Malahum min hamimin wala shafi'in yuta. Kaga ashe tun nan zaka yi abuta da mutum, kai abuta da wanda zaka ƙaru da shi. Ba muna da yamal ahadul ma'hud ba da ake yi, wata rana take zuwa ake alƙawari. Kai mun alƙawari ba za ka shiga aljanna ba sai tare da ni, ka taimake ni. Malam Kabiru, in an ce ka tafi aljanna ce ne ba za ka ba sai da wazir ba da masi kafa kafata ko akwai wannan. To haka nan kai ma ka dubi kowa duk wanda ka san cewa wannan tsaf, sai ka ce taimaka mini in za a tafi aljanna, in za ka aljanna ka tafi da ni. An lura? Shi ma sai ka ce kai ma ka yi min wannan alƙawarin ba za ka yarda ka shiga aljanna ba sai ka gani. An ce tafi aljanna ba, an ce sai da Zahra, in an ce ta tsallake su daɗi, in ta je bakin gaba ya take yi? An ce za ta ji to, ta ce ya akai, ta ce masoyana, yawwa, to ya Zahra ki kula da mu, amma annabi da iyalansa. To shi ma akwai ranan hamim ɗin nan shi ya kawo mana. Hamimi shine abin nan aboki wanda abokinka ne, ba uwa ɗaya ba uba ɗaya ba, kila ma ba ku taɓa haɗa ba wani alaƙa da jini, amma ya zama maka sirrin da yake tsakanin kai da shi da soyayya da amana da siƙa da kake da shi, baka da ita da wanda kake da ɗan uwanka ma shaƙiƙi na jini, shi ake kira da aboki hamimi, hamimi wanda ba a san rabuwa da shi. To shine gobe kiyama wa'in su wasu kafirai za a zama su sun zo ba su da hamim, ba su da shafi'i, ba su da hamimi, ba su kuma da shafi'i, ma'ana ba su ga imami, ba su ga mabiyin imami. Ashe akwai ma wani abu masoyin masoyin sai da Zahra. Bari in ƙara wata magana. Ko bai taɓa sallah ba, an lura, in ya je lahira albarkacin wannan soyayya da yake da wannan masoyin masoyan sai da Zahra ɗin zai tsallake. To kaga mu nemi abokai na ƙwarai. Kuma ko Bahaushe yana cewa ko menene ma ake cewa abokin mai sai da kanwa mama? Yawwa, zama da maɗaukin kanwa ko shi yake kawo farin kai. Gobe kiyama ba an gaya mana akwai masu farin kai ba, ya sa'a nuruhum baina aydihim ko? Yawwa, to zama da maɗaukin kanwa yake in kana gogon mai wilaya da Imam Alma, an kai sa'a sai gobe kiyama ka taso kai makan kafe ana a'a ya kai haka rinka gyara wuya da ya gana ai ka zama mu ma dama don mun ai da mu ake ko. An lura? To shi ne ake cewa kaga hamim ɗin nan ya kamata mu lura. Kaga masu kore ceto ba wai ga annabin ba ma, ba ma ga waliyai ba, a hamim ma, hamim dan uwanka masoyi aboki, shi kansa zai cece ka, zai taimaka ma, zai faifaye ma wasu ɓangaren. Ko a aji ba ana wannan ba? Ai akwai ajin wanda in ba kama da lafiya za a jaraba za a kira wani, wani zauna mun yau ba na nan. In ba ka da garanti za ka ce ya zauna ma? A in kasancewa ba abin da ya gane ya ce zauna mun, ya zauna ma ko ya zane ka. To shine hamim abin da ake kira ko a aji hamim ɗinka, sai mutum ya fassara shi kuma da yaran da zai fi gane me ake cewa. An lura? To shine siƙa ke bari mu je. Na'am.
Mutumin da ya manyanta haka, sai yake son ya yi kamar abu na tattaki haka.
Tattaki, na'am.
Eh, shi yana son ya fitar da kansa, shi ma ya shiga wannan tattakin ya zai.
Eh, kuma ba zai iya takawa ba?
Dattijo ne ya manyanta.
Eh, akwai hikima da za a yi masa ai. An lura? Baka ga Iraki ba akan zo da su? Wasu ma keke ake ka ɗora su ana gungurawa. An lura? An iya fito ɗin to yayi. Kuma da shi da wanda ya taka da ƙafafunsa, ai zuciyar tana takawa. Ba ga wata ana tattaki ba? Mallam wane ne ma? Wanda muke ce masa waƙiya. Mallam Salisu waƙiya ko yana tafiya ana fira da shi. Mai fira ya ma ƙida. Sai ake to yanzu gashi ana ga matsalar ƙafa da muke da ita. Kuma sannan gashi tafiya nan haka yake tafiya yake ce ai abin a zuciya yake ko yana tafiya yana ji masa yawa a zuciya ne. To shi dattijo an ka gashi ai abin a zuciya za ka ga Iraki ai dattawa da ake zuwa da su. Wani ma gani ka ji kaman kai kuka. Kuma ba abun kuka ba ne, kai musu dariya ne. Neman ceto suka zo wajen Husaini jikan manzon Allah. Mazalumiyar da aka yi masa ta isa kowa har na kabari. Har na kabari barin ƙara mana. Yana zuwa tattaki. Ya ce la kayya kayya wannan ai faira ce eh to ana faira kenan. Har na kabari yana zuwa tattaki.
Har na kabari yana zuwa Maulidin Manzon Allah, sai dai in bai imani da Allah da Annabi ba.
Wannan dama mahaifiyata ce take cewa ai ita da ta san lokacin da za ta yi ta je, ai da ta je duk da ba ta da ƙarfin takawa da.
Alhamdulillah. To ta je, niyyatul mu'mini khairun min amalihi. An lura abin da Allah yake so dama alat din ya shiga. To alat din ya shiga, service din ya faɗo mata, shikenan ita lahalau. An lura? To shine sai yake cewa kuma wala shafi'in yuta. Bai da hamim ko bai da shafi'in yuta, bai da shafi'i wanda ake wa biyayya. Amma bari mu ji biyayya. A ina? Tuqbalu shafa'atu, wanda za a karɓi cetonsa. Ashe Allah yana wasu biyayya a lahira? To su ne wannan shafi'u din. Shafi'un yuta shine ko ya ce ya Zahara, ko ya ce ya Ali, ko ya ce ya Hassan, duk wanda ya kira in yi wa Allah magana zai saurare shi. To shi wannan wanda zai cika da bakin cikin yana cikin bala'i, kaga zuciyarsa ladal hanajir kazimina, ya yi asara, ya tabe, malahu min hamimin wala shafi'in yuta, bai da aboki na ƙwarai wanda zai dafa masa, balanta ne mai ceton da Allah yake saurarawa gobe kiyama. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, to bai da macecin da aka yi wa izinin ya ceto. Da Allah ya ji ya kira ce akai, wasu ne ga sana ce ai tafi da su, ai mun ce duk wanda kaga yayi kawai ba eh ya wuce ba ka lura ba. To akwai, amma wasu kaga sun kore ceto da na waliyai da na hannama manzon Allah din, shi ma dai sun kore wannan ceton na annabawa, ballanta ne kuma abokinsu ko. To ka gani mu kuwa ƴaƴan annabi sun koya mana ma akwai rana ta musamman da ake yi wa alƙawari ga juna cewa ba zan tafi aljanna ba sai tare da kai. To wannan daɗa shine. Kuma na san an ba mu labarin cewa manya-manyan malamai na mazhabin Ahlul kamar irin su muraji'ai haka, su sukan yi ma alƙawari da junansu, marja'i ya ce da marja'i, in na bar duniya ka taimake ni ka rinka haɗa da sallata kana yi, kai ma in ka bar duniya zan rinka yi ma sallar ka har na bar duniya. Sallah fa jama'a, azahar da la'asar ba ta wajibi ba, kuma aka yi nazar din yayi shikenan ta zauna. Wanda ka sai masu karatu aiko kila wani ya ce an ce in mutum ya rasu shikenan alƙalami ya bushe. Alƙalamin ku ne yake bushewa, amma ba na gidan annabi ba. Alƙalamin ku ne yake bushewa, ba na gidan annabi ba. An lura? Ko kana daga lahira in kuka yarjejeniya, amma fa wannan malamai ne suke, ni kaga fatawa suke su a junansu ko? To ba ina faɗa ne su suna yi a junansu. In wani ya bar duniya wani yana ci gaba da yi masa sallarsa ba ta wajibi, saboda su sallar ba wahala ce a wajen su ba. Ka gani? Ba wahala ba ce a wajen su, daɗin da suke ji, daɗi suke ji, kamar mayan tuwo da tuwo. Yana gajiya? Yawwa, kamar a ce in an kawo za a kawo abinci, dama shi kila ya raina na san bai isarsa. Sai ce wani an kawo da abinci yau ka haɗa, ba sai ya gama ce to na gode ko in ya ce ka haɗa da nawa. To haka suke so a wajen su sallah, da Allah ka haɗa da taka rinƙa mihe ce to insha Allah. Ko in wani ya riga wani sai ya ci gaba da yi masa ibada. To kaga wannan wanda suka san Allah kenan ko? To shikenan sai yake cewa ya tsawo ai tuqbalu shafa'atuhu, bai da wani abin nan shafi'i wanda za a karɓi cetonsa in ya ceto. To mu dai Allah ta'ala ka ba mu hamimu, ka ba mu shafi, muna ma da su, ka tabbatar da su kuma ka gaskata mana raja'in mu akan su. Sai yake cewa ya alamullahu kha'inatul a'yuni ai khiyanatus sadr. Ku sani fa shi Allah ta'ala ai yana sanar da kha'inatul a'yuni, ha'incin ido, ha'inci na ido. An lura? As-sadiratu min al-ayn, khiyana as-sadira min al-ayn, ha'inci mai bijirowa daga ido, bin nazari ikhtilasan ila ma harrama Allah, wabcan kallo zuwa ga abin da Allah ya haramta a kallata. Sai mutum ya yi wasu ‘yan hikimomi, ya ɗan dai jujjuya ta inda ka a gani a ce muƙaddara irin wannan ya faru akan mata ko? Yawwa, in mata ta zo fice mutum ya ɗan ƙyalla ido haka yana ɗan yana kallon jama'a, ba a gani, ba a san ita nake kallo. Eh, to ka gani? To shi ai Allah ya sani, amma wani bai sani ba. Ka ce a kama kallon kai ya ga kwalliya ko? Ya jiga ya ga kwalliya, kai ma a rinƙa ma a gida irin ta ko? To Allah ta'ala ya san irin wannan duk wabcan na ido, ko mutum ya ɗan ɓuya ta wani ɓangare ko kaza, musamman yanzu zamanin mu da muke ciki ko? Sai mutum ya buɗe sikirin ɗinsa ya kamo abin da ya ga dama, sai ya ɗan samu guri haka in cikin jama'a ne ya ɗan ka a gano ko? Eh, saboda ka a san kila yana yi ma yana wai irin wai addu'a yake nan ko shi ya san me yake kallo ko? To ina
Akwai screen guard ma yanzu malam wanda ake siyarwa, in kana kusa da ni ba za ka gani ba.
Allahumma salli ala.
Wanda ake sawa.
To ka gani fa?
In na buɗo kana nan ba za ka gani nake kallo.
Yawwa, to sai Allah ya gaya mana shi yana ganin ka. Ya lamu kha'inatul ayun, duk sikirin din da ake sa sikirin gad din Duk da to shi ya san da wannan. Kaga mu a zamanance abubuwa da daman gaske da muke gane sai da sauri ko? To ya alama kha'inatul ayn, Allah yana sanin ha'incin ido na abin da take yi, ta san ba daidai ba ne, ba a so a san ma shi take kallo. To shi Allah yana ganin ka, sai ka zaba da wanda baka so ya gani da wannan wanda shi ganin kwakwaba yake, duk abin da kai yana gani. Ya za a yi, ya za a yi, an lura? To shine da yake cewa na yake ma yawwa kha'inatul ayn shine wauce na ido, min al-aini bin nazari iktilasan ila ma harrama Allah, wabcan kallon abin da Allah ya haramta. Wa ma tukhfi sudur, kuma ya san abin da ƙirji ya ɓoye, ita ce zuciya da yake lugarta tana zuwa da abubuwa. An ce mana ladal qulubu ladal hanajiri kazimin ko, nan kuma aka ce wa ma tukhfi sudur, da abin da kira za su ka ɓoye, shi ma dai duk na zuciya ne. Abin da ke cikin zuciyar mutane shi ma duk kankantansa Allah ya san da shi. An lura wannan kuma duk mun san yadda za mu tuntuna magani me ake nufi. Sai nake cewa minan niyyati, na daga niyoyi, wal afkar, da tunaninnika da ake. An lura gobe kiyama wani aka taso shi aka ce tunda ake a nan da mutane ba san ya taba kisan kai ba, kila ma malami ne har yana sa rawani, aka ce ka kashe wani, ka kashe wani, ka limawa na wuka, kayawa na kaza, ya kai haka? Ce a zuciyarka ai haka ci ka dinga faɗa, da za ka samu dama wani kawai yake maka kaza, da za ka samu dama wani kawai kaza ya kamata a yi ma, inda za ka samu dama akan wani kawai kaza za ka yi ma. To shi kuma Allah da Allah yana ji ya sani, kuma ka yi niyya, kuma inda damar ta samu da mutum ya aikata. An lura sai kwatsam ya ji an yi wa wannan mutumin irin wannan abu, ya ce alhamdulillah shi kenan ma shi, sai ya duka kila ya to zai sujada. Haka ne wasu sukan yi sallah izgilanci. Lokacin da aka kashe Imam Ali, ai Muawiya ya yi sallah raka'a biyu, ita ce walaha. Wannan walahar da ake yana jin an tsandara kukan Imam Ali kawai sai ta yi Allah bai godiya Allah zai, amma ba mu san wani Allah ba ne ko baka lura ba. To haka yake har sujudu shukuru mutum yakan iya yin ya ji batun cewa an kashe wani wanda shi ya ɗauka da gaba, maƙiyinsa ne, yana da burin zai yi, an hutar da shi yanzu daɗa.
Wato shi sunan ta ma kenan.
Shi ya sunan ta tasa ce ai, tasa ce ai. Akwai abubuwa da daman gaske kanin masu allan, ka san akwai masu motsi aka yanzu wannan kanta ruqiya ce, yanzu wani yana nan da ya ji sai allani ya matsa ya haka ya haka, sai in ba kowa ko sai an riƙe shi. To kaɗan kaɗan ake yi ruqiya ana yi, ka gani ko? To saboda haka zai mu lura akwai abubuwa da komai ba a faɗa sai an zo a karatu in ta kama ko. To kamar irin wannan shine Allah ta'ala ce duk yana sane, wallahu yaqdi ay yahkumu bil haqq, kuma shi Allah ta'ala zai hukunci da gaskiya. Ma'ana a yanzu bari ana magana dandamalin lahiran nan ne, al yawma ce ta kawo mana ko. To al yawma Allahu yaqdi, ba yau ɗin nan Allah zai hukunta gaskiya, bil haqq zai hukunci da gaske, bima huwa haqqun, ai zai yi abin da shine gaskiya. In ya ce wani dan wuta ne, gaskiya shi dan wuta ne. In ya ce wancan dan aljanna ne, gaskiya dan aljanna din ne. Ko nan duniya kana masa kallon sama sama, shi kuma wancan ko kana ganin ma daga nan zaka iya cewa a taimake mu a riƙe mana hannu zuwa aljanna. Ya ce a wannan ya ka kama kafa wala, to Allah ya kiyaye mu da kama kafa wala ko gara mu kama kafan mu wali. Yawwa. To shine to sai yake cewa abin da yake gaskiya shi Allah zai a gobe kiyama. Shine yake cewa walladhina yad'una min dunihi, amma waɗanda suke wa biyayya sabanin Allah da bauta da yin biyayya, dama ita ce bautar ai, wanda suke bi ko suke bauta sabanin Allah su fa ya ce min al-asnam, na da gumaka, abin da ya sama, la yaqduna bi shay, su kuma ba abin da za su iya hukunta, ba abin da za su iya tsinanawa, la haqq wala batil, ba su iya yin gaskiya, balanta ne ma in ma zaluncin za su yi ba su yi. Yanzu misali a nan ba akwai mahukunta ba, yanzu ko hukuncin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar ai kaga zalunci ne ko, kuma suna da dama ne a nan, amma gobe kiyama kuma suna da mabiya, kuma an bi su, kuma an ce hukuncin da suka yayi. To gobe kiyama Allah shi kaɗai ne mai hukunci, shi kuma zai hukunci na gaskiya ne, kuma wa'anda ake bi yi wa biyayya ko bauta ba Allah ba, wannan ranar su kuma ba su da hukunci. In ya ce sarkin gida zo da mutanen ka ku tafi ga birnin Kafawa nan aljanna, ka san ai babu jannatul kahf ko, ba mu ji sunan da ba, amma an je lahira Allah yana iya nuna ce ga jannatul kahfi, wannan ai ba mu taɓa jin ce ai Allah ne ya kirkire ta saboda an Ashabul Kahfi. Allah ba musulmi ba ne ba fa, in ji a ce mai girma hadimul islam ne ya ce zuba musulmi ba ne ba, da shi da malaman maja. To sai Allah ya ce oh to shikenan hadimul islam ashe ba musulmi ba ne, ya ce ba Kila ma ba zai iya bayani. Ko ka ba sai a ce an kore su? Ina? Abin da Allah ya haka shi kenan. Kuma ba wanda ya sai ƙara wani hukuncin sai shi kaɗai. La haqqa wala batila. Ba na gaskiya ba, balanta ne ma. In ma ce Allah dama mun malamai da duk suka ce mana wai ba daidai suke ba, ashe sai su ne a daidai ce na ruwan mu. Na ruwan mu. Kila ma a sa mala'iku ya ce me yasa kuka bashe magana? Wannan maganar da ya karanta da haƙoran na ya cire sa hankali a hankali da ƙarfi. To shi ne to yake cewa wallahu ya qadi ay yahkumu bil haqqi bima huwa haqqun, ko kamar na kuma baya. Yawwa, li'annaha jamadun, domin su gumaka daskararru ne, ba sa iya motsi. Haka ma kuma masu motsi ne yanzu ake bi, kamar yadda na kawo misali da shi yanzu, su ma gobe kiyama hakan da su da gumakan duk ɗaya. Ba abin da su iya tsinana wanda ya bi su ko ya yi aiki don ya burge su, don ya faranta musu. An lura wani gari muke magana da wasu ranar nake cewa da idan waɗannan mutanen da suka ce sun yanke wa sarkin gida hukuncin kisa saboda matsayarsa da ya ɗauka dangane da abin da ya shafi gefen manzon Allah, kuma gashi abubuwa da dama suna ta bayyana, ko na ga sama sai ɗora ake. Akwai wanda na san ya yi hakuka yayi yana zagin sarkin gida turmin farko da aka yi, amma wannan nabi sai na ga kamar an sa ko har ma waƙa ya yi masa, ko gashi nan mutane suna ana ɗauko haƙiƙanin abin da ya faru, haƙiƙanin aikin da yake yi, an ɗora a duniya. Kaga tun nan Allah ya gama hisabi, ko an gani shi kariya yake bayarwa ta janibin manzon Allah. To shine sai nake cewa idan ita gwamnatin jihar Kano in ta isa, in tana so ta ƙara gane wani abu, da Allah ta ce idan akwai wanda yake ganin zai raka sarkin gida a hukuncin da ya yanke, suka yanke masa akan Annabi Muhammadu, to su fito a ce rana kaza za mu kashe shi, idan da 'yan rakiya su zo su raka shi lahira. Idan gwamnatin jihar Kano ta isa ta yi wannan sanarwa, ta ce rana kaza za mu kashe sarkin gida saboda yana kare annabi, bai yarda iyayen annabi 'yan wuta ba ne, bai yarda iyayen annabi yana fitsari tsaye ba, duk wanda bai yarda iyayen annabi 'yan wuta ba ne shi ma mun yanke masa hukuncin kisa, in zai raka sarkin gida ya to. In gwamnatin jihar Kano ta isa ta yi wannan sanarwa da escort na gaba da na baya, wa'inda kafin a kashe shi za a fara kashe su ne escort na gaba, masu sa ina malam Shamsu yake, masu sa irin kodin na gaba ko da na baya da yan rakiya, ai da kan sun zo kansa ma za su daɗe. Ba Saddam ya taɓa irin wannan ba, Allah ya tsine masa albarka, a Iraki yau mana 40 wata rana ya ce ina matasan da suke mana rawar kai su Shehu Husaini, in sun isa su fito. Da duk wanda ya yadda ya irin na Husaini ya zo, Saddam Husaini ba kusa da kabarin Imam Husaini ya je ya tsaya, matasa suka dinga zuwa, ɗam ya harbi mutum ya faɗi, sai wani ya maza ya rugu, ana ma ture ne, ni ne zan je, ya harbi mutum. Allah ya taimake kuma ranar mutum 40, matasa 40 ya harbe. Sai ya ce wannan duk mahaukata ne, ya ce duk mahaukata. Sai da ya harbi matasa 40, ya ga inda zai karar da Iraƙin a ranar akan Imam Hussein duk za a ƙare. Jama'a mu nemi wannan irin nanar a wajen Allah. In an yi irin wannan tayin ka ji ka shirya, in an yi irin wannan tayin sai ka ji ka shirya, za ka iya zuwa. Saddam Hussein bala anatullahi alaihi ya ce ina matasan da suke ce sai Hussein su zo, kaman wasa ɗan zai harbi mutum ya faɗi, sai a jaya, sai wani ya zo shi ma ya ta harba, ya harba 40 daidai, Allah ya hana shi ya kare daga nan. Aka yi 40 ɗin da matasa 40 a Iraki ya gama. Sannan wata da jabberancin sannan ma ya motsa ya kuma zuwa da wannan abar, me ake ce mata, irin wanda sai da ya ce sun saita za su harbe shi da ita. Eh, ya sa wani RPD ɗin ya harbi kabarin Imam. Har yanzu gun yana nan ba a gyara ba. Ko zuwan da muka yi ba a gyara, suka ce nan Saddam ne ya harba, ya ce wai ka fito karama. Sunan ka Husaini, sunana Husaini, ka sana can Saddam Husaini. In ka isa ka fito karama. Saddam ba harbin yana nan a jikin kabarin Imam Husaini, har yanzu ba a gyara wajen ba. Saboda jabberancin sa, amma har mahadi an ce masa, an ce mahadi ne. Saboda rudu a rudu jama'a, America tana so ta yi kishiyar Imamul Mahdi ajallallah ta'ala farjawa, kuma an ɗauki hankalin jama'a da daman gaske ko? To shine. To kaga irin wannan abubuwan su ne abin da ya kamata mu duba. Ita a gaskiya sunanta gaskiya, amma inda gwamnatin jihar Kano za ta gwada da ta sha mamaki, ta ce idan akwai ɗan ƴan rakiyan sarkin gida to su zo su raka shi, za mu kashe shi rana kaza, to za su sha mamaki, za su ga ƴan rakiya ko? To shikenan insha Allah. To yake cewa wannan kenan la haqa wala batil, kamar mun kawo ƙarshe ko? To yake cewa inna Allaha huwas sami'u, haka ne? Yawwa, Allah madaukakin sarki shine mai ji, albasiri mai gani na me, ammal asnamu fala tara wala tasma. Ita ku gunki Ba ta ji in ka roƙe ta, ba ta ganin ka in ka yi mata bauta ko in ka saba mata. Shi ko ya ce ya alama kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Har wannan dai ya sani. To wannan shine Ubangiji abun tsarkakewa da bauta. To Allah ta'ala ya taimake mu ya zamo aya da. Okay, ashe hada ita mun hada. Haka ne. Awalam yasiru aw lam yasiru fil ardi ay yusafiru haula al kuffar. Wa'annan butulun, wa'annan masu jayayya da Allah, masu jayayya da ana cewa a zo a bi a tsarkake kiman manzon Allah, suna cewa suna faɗa da wannan abu ko ba sa yawo ne. Awalam yasiru fil ardi, ba sa yawo a duniya. Ai dukkan su yan duniya ne. Babban ogansu an taɓa wani wanda ya taɓa riƙe ƙasar nan wanda ya yawon kanjamona ragon maiya. Ai na ga ba taɓa wani wanda ya yawansa ba. Kuma na san ya zazzaga ya ga tarihi, har ba Iran ya je ba, ba ya san an yi wani jabberi da ake cewa sha ba. Iran ba kanwa America ake ce mata wancan lokacin. Bai ga Allah ya rusa sha ɗin ba, bai sha ba ai, ko da Allah ya ritsa da shi sha bai sha ba ko. To amma duk sun je sun gani. Kuma nan ne tushe in gaba yake ji da abin da ya shafi mazhaban Ahlul Bait. Ba za mu ce Iran ita ce tushen Shi'a ba a tarihi in an bibiya, inda su ma sila ce ta kama sila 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 ta dalilin da ya sa ma har mazhabin Ahlul Bait ya shiga. To tunda ba wannan tarihin za mu bari mu aje. Amma Allah nan ayan da yake gwada mana si ba sa yawo a ban ƙasa na lokacin annabi an musu misali da kafiran da suka gabace su. To har yanzu shi Qur'ani ko da yaushe yana aiki. Na lokacin mu su ma shin ba sa yawo a doron ƙasa ne su gani inda ake gaba da gidan annabin ya dannu? Yanzu kamar Sheikh Nimir da suka kashe shi, Saudiya ta yanke masa kwatankwacin irin wannan hukuncin sai ya kashe shi. Shin sun dausa shi kiran? A'a. Ƙila shi sarkin gida ma sirrin da ya hango, da a ce a ran da suka ce sun yanke hukuncin da sun rataye, da yanzu ƙila ma ƙasa an yi juyin juya hali. Saboda jinin nasa ya nuna, Allah kuma yana shirye ya amfani da jinin nasa. Ya fi ɗoki a kashe shi da masu sake shi ɗin in ka lura da shi. Saboda a ƙarƙashin ƙasa suna da wani abin da Allah a kashe shi ya fi isar da saƙon akan ma shi a iyale shi in ka lura da shi abin da yake a ciki yanzu. Ko baka lura ba? Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki haka yake yanzu dai ya yi dubi Imam Hussein mana. Ko? Da Allah ya ga jinin nasa ya zuba, shi ne ya fi caji wajen isar da saƙon. Ga ɗan gidan kowa ya fito ya ba da jini ga sai aka zubar da jininsa. To ba ka sani ya aka yi da Allah, kasu ce mun ce da sarkin gidan annabi sai su ce haka ba in zai ga dama ko ba haka ba ne ba. Ai akwai sirri tsakanin Allah da bawa ko da ake ɗasawa. To in ka lura da shi sarkin gida yanda yake so a kashe shi ma kila akwai wani likin ma da ya sani ilahi wanda kisan ya fi ma a ce an sake shi din ci gaban da abin zai kuma haka ne. Daga lokacin da suke wani abin Allah ne kaɗai yanda duniya ta yi wannan bawo ba ga ta fara bincike rawani ba, an fara rage ram ram ko ka gani guguwar al'amarin da kare garkuwar ma'aikin Allah Sheikh Abdul Jabbar gashi nan ta fara rage wa mutane igiyoyi ko an fara rage igiyoyi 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 ga kwaɓe gaba ɗaya. To ka gani ko? To irin wannan Allah ne san iya sirrin da yake a ƙarƙashi. To amma dai aya ce ko ba so muke ya zama a ce sun halaka ba ko ba so muke mutum ya mutu ya zama an yi haka ba. In mutum ya mutu a haka ba za mu yi masa dariya ba, za mu ce kai ba mu yi nasara a kansa ba. An lura? Ba mu yi nasara a kansa ba. Ai kamar ɓatacciya akuya ce, kana da awakinka kana kiwo ko sai wata ta zille kuma ƙila kana son ta ma, ƙila ma tana da 'ya'ya ƙananu, sai ka bi ta sai ta wajen wani babban rami. Irin firgitacciyar nan ce, kana so ka taro, kana wayan ya za a yi ka taro ta, wawai ta faɗa ramu munna za ka ce yawwa, kaga ba ka munna ba ko za ka ce kai ciwo Allah sarki, haka dai akwai wannan da ta ganta ko yanzu sai ka zo kai ta fama da 'ya'yan ko ya za a yi ka samu musu madara ka rinka ba su suna sha sannan su rayu. Halakakke a wajen mai da'awa irin su Sayyid, irin su sarkin gida, maƙiyinsu wanda ya ga in ya mutu to su ba farin ciki suke ba. Kai ne da boratacciyar akuya kana so ka daidaita ta shiru. Ba an kwatanta mana boratattun mutane ba ka annahu humurun mustanfara farrat min kai ka ce firgitattun jakin dawa ya ga zaki ya yake yi. To haka jahili yake in ya ga malami. Yanzu yan mata da sun ga sarkin gida da ganin ya daga san jakin dawa ne ya gano zaki ya ake wurjen wai gudu a zasi.
Ku taho rahama ce, shi ba cinye ku zai ba wannan. An lura? To haka ka annahu humurun mustanfira. To su malamai idan makiyin su ya mutu, masu da'awa ba suna yin murna ne da farin ciki ba, sai dai in wannan din akwai wani abu da ya shafi gare shi na dangane da haƙƙin wasu, ba iya haƙƙin kansa ba. Amma in dai haƙƙinsu ne za su ce to kaga wannan yawa kansa. Kuma daga nan sun daɗe ba ruwansu da shi, daɗe shi ya ja kansa, amma su sun so dai a ce ya sun tsamar da shi daga halin da yake a ciki. To saboda haka duk wani abu da ya faru mutane ai wa'azi ne Allah yake musu, kuma har yanzu ba su makara ba, in sun ga dama suna iya gyarawa. Har wanda aka rage ram ɗinsa in ya ga dama sai ya zo ya ram da gidan annabi, sai ram ɗin ya dawo. An lura? Amma in ba haka ba yayi wasa har mala'iku suka yi ram da shi, ce mun ja ma kunne ka ƙi ko, to zo mu tafi. To nan ne kuma da an samu matsala. To shikenan. Min wallazina yad'una min dunihi ko la yaqa aw lam yasiruna miki fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim. Aqibar wa'anda sai gabace su na jabberai. Kuma ko a nan Najeriya na sani ba a baci haja da sai ba yana ina da duk wa'anda aka yi, kamar wancan hukuncin da ce lokacin Obasanjo ne tun yana soja, hukuncin da aka yi sai na daji irin na sarkin gida, wanda sai ya ce a yanke, alƙali ya ce zan yanke ma hukunci, ya ce zaɓi wanda ya fi muni a ciki ka yanke mu, zaɓi wanda ya fi muni a cikin hukuncin ka yanke mun. Tun Obasanjo fa yana soja, ko baka lura ba. To amma yanzu ba ga sai ɗin nan ba. To yanzu da ba ma Obasanjo, za ta da shi da sai wanne fi kyau. To ma ai ma da mama a gwanin da ko so ɓarodo haka wannan shi ma da sarkin gida ka auna sai duk amma haka ga su kwakwab kamar da roba aka yi su. To insha Allah Allah ya sa su gane. Ka gani ko? To shine yake cewa abin nan aƙiba su yanda ta karke ka qaumu hudun wa salihun wa lutu, kamar mutanen Hudu da mutanen Salihu da mutanen Lutu. An je tarihi za a je da suka yi da annabansu. Wannan ana gaya mutanen Makka kenan ko? To ni kuma na misali da wayannan mutanen da na Iran da ina da duk masu jayayya da mazhabin Ahlul Bait na nan ƙasar da su na yi magana ne ma kuma har wala yau abin nan amsila. To shikenan, haythu innahum idza safaru, domin su wayannan mutanen in suka yawo a duniya, ra'au biladahum, ai suna ganin bigiran gidajensu al-khariba rugurgudadu, wa sami'u akhbarahum, kuma sun ji labarin su, ai akhbara azabahum azabihim, sun ji labarin azabar da ta sauka gare su, mimman hawali tilkal kharabat, abin da ya jawo wannan rugujewar tasu. Ba wa kawai garin Allah ya rushe, a'a, mai da'awa ne ya tashi, ba annabi ko waliyin Allah suka ja da shi, Allah ya yi maganin su. Kuma na san ko a nan ƙasar ai akwai gurare daban-daban inda suka ja da ɗan Fodiyo, nau'in abubuwa daban-daban ya same su, inda a cikin tarihin Shehu Usman ɗan Fodiyo ke sai mu kama sansalai na gurare daban-daban daban da suka ja ɗan Fodiyo. Har yanzu kalmar da ya faɗa a kansa har yanzu ita ce take bin garin. Akwai wani yanki a wajen Kebbi, ba zan faɗi yankin ba, amma matan garin su ba sa gashi har yanzu, gashi aka ba sa gashi, saboda ɗan Fodiyo ya tsine a gashin. Wata ta yi ɗan izgili kawai sai ce to wannan ya kamata su daina gashi a nan yanki, kuma Allah ya amsa. Kuma sai ya daina gashi a ka, kullum matan su kuɗin kuɗin kamar zabbi, ko baka lura ba. To kaga addu'ar waliyin Allah ce. To kaga ba ma ba annabi ba ko waliyin Allah ne. Kuma akwai abubuwa daban-daban da ɗan Fodiyo ai ya aiwatar a nan yankunan. Ko shekaran jiya muna tafiya a wani surkukin daji daga Bangi zuwa wani gari da ake ce masa Gulbin Boka. Mun bi ta wasu kakkinmu da wani gari da ake ce masa ga abin nan Sarkin Dutse. Ta je akwai wani katon dutse zagayen da yake dan kuma cike yake da yan ta'addan nan. To dutsen an nuna shi har yanzu wajen in ka je akwai gun da Shehu Dan Fodiyo ya yi alwala, da gun da ya yi sallah kuma yi da dafa hannunsa na ruku'u da sujjada da komai da ko dutse ne, amma Allah ya mai da shi haka. Dan me? Dan mu ga aya na bayin yanda Allah yake gwada ɗaukaka ta bayin Allah. To haka yake. To ayoyi in mutum ya ga dama in zai rigima da Allah ne yana da amsila wanda suka yi na gaban sai ya duba ya gani. In kuma Allah zaka bi kai ma kana da amsila. In an cuce ka dama kai kaɗai aka taɓa cuta, amsa a'a, dawa dawa aka cuta sai ka bi, sai ga duk ba wanda bai kai an takaita maka ma abin da ake maka. To shine abin da ake kawa. To sai yake cewa abin nan na gaban ko to shine yake cewa kaman mutanen Hudu da Salihu da Lutu, haisu innahum idza safaru ra'aw biladahum al-khariba wa sami'u akhbara azabihim mimman hawali tilkal kharabati. Na kawo fasara kanu hum, su kuma wa'annan din sun kasance Hum ashaddu minhum, su sun fi wa'annan ƙarfi. Ka lura? Ko gwamnatin Iran lokacin Imam Khomeini da gwamnatin Najeriya, wace ta fi ƙarfi? Ita fa ƙanwa Amerika ake ce mata. Amma yanzu ina labarin gwamnatin Iran ɗin waccan da ta ja da bawan Allah? To bai isa masa aya ba. Akwai wani malami, barin faɗi, to ba zan faɗi sunan ba, na fasa. Lokacin da aka yi waƙi a Zaria yake cewa kash, wannan mutanen da sun shawarce mu da su ba yan shi'a, dan ƙungiya ne ba. Ai su, ai shi ɗan shi'a da an kashe shi fantsamuwa take. An lura? Ai ɗan shi'a ba taɓa taɓa shi ba face yayi gaba. Ai da sun sani sai su ƙyale shi. An lura? To ba zan faɗi sunan malamin ba, na fasa, da yake kai kare je an wannan ɗinsa ya ce da an sani da ba a taɓa su ba, gaba suke yi. An lura? Don da ɗan ƙungiya ne. Ne ka ne yake cewa to wannan ma hakan suka yi. Su sun fi su ƙarfi, allazi hum halaku ashadda minhum, wanda suka halaka sun fi ne yanzu tsananin ƙarfi, min haula daga wa'annan, kuwa na ƙarfi badaniya na jiki, wa maliya da na dukiya, wa adadiya da adadi, yawan sojojinsu da yawan dukiyarsu da ƙarfi na jiki duk sun fi. Yanzu sojan Najeriya ka haɗa shi da irin sojojin Iran wa'ancan ma na da gandara gandara ƙosassu, ana ba su kaza kullum suna ci. Amma na yanzu Najeriya da in ya gama yalo ya roƙa. Soja fa, soja fa ya gama yalo ya rinka roƙo. Soja, to kaga soja ya karke da cin yalo, ina ƙarfi? Alhaji ana yallaɓa yana ban yalo. Ko to kaga ya akwai matsala. To wa'ancan din ma masu cin kaza kullum makaruhi ne a wajensa a ce baka ci kaza kullum ba. To Allah ya rusa su. To kaga mai yallaɓai mai yalo, kaga shi akwai matsala ko? To shikenan, wa sami'u akhbarahum, sun ji labarin ƙarfi na jiki, wato mariya, wa akthar atharan fil ardi, kuma sun fi su atharan fil ardi, tasiri a ban ƙasa ko a wancan lokacin. Yanzu Najeriya daga cikin ƙasashe masu faɗa aji a duniya ta nawa ce ita? Na'am? To wayancan su masu faɗa aji ne ma. Ko ba ma ku cikin lissafin wanda suke faɗa aji a duniya, amma kun tsaya sai wani shirme kuke ta yi na banza da na wofi, kuna rashin ji, kuma in kun faɗa ba a ji. Ai ne ko? To shine, to atharan fil ardi shine ya ce kalqla wal anhar wal qusur. Kaga athar suna da qla rijiyoyi, kamar yanzu rijiyoyin man fetur ko? To iya ita kaɗai ce ake tinƙaho da ita a Najeriya, amma ita ce ta ɗaya a Najeriya. A Najeriya ita ce ƙasa ta ɗaya a man fetur? Na'am? Aha, to ka gani ko? Tana da cikin ƙasashe masu man fetur, kuma dole yanda ake zuwa a yi musu wayo, yawwa, a yi musu wayo a ƙwace. Amma sauran abin da aka kawo na abin da ya shafi anhar wa qusur, ƙoramu na abu, na ce da na fassara mana na Amerika, na Fir'auna, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anhar, na ce ba wai iya ƙorama haƙiƙiya ba, har da mujaziya da ake da ita, access na dukiyan ƙasa, matatun man fetur, gwalagwalai da suwaye. To wa'annan su ma duk gasu aka kawo mana cewa na alƙila rijiyoyi wal anhar da ƙoramomi. To ba fa iya ƙoramar ruwa ba kawai, ista'ara ce ake ana faɗa mana, nau'i ne na su masu mulki an faɗa haka sun san me ake nufi na taskoki da waye da ake kawowa, wal qusur da kuma katafaran fadoji kala kala. Ka gani? Amma ya ce fa akhadhahum Allahu bi dhunubi, amma da suka taba Allah sai ya kama su. Fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim, ay bi sababi dhunubihim, suna faɓa Allah, Allah ya ramda su ya kama su. Ba ga Karuna ba, shi aka ce ma ya kasa da shi da dukiyar, shine yake cewa a halakahum bi sababi ma atau bihi min al'athami. Allah ya halakar da su saboda abin da suka zo da shi nan zunubi na sabo, kin bin ba annabe da kuma yunkurin ma kawar da ba annaban da da'awarsa. Wa ma kana lahum min Allah min waqin, kuma ba su da wani wanda zai kare su min Allah, ay min akzillahi, waqin yaqihim wa yahfazum, wanda zai kare su ya kiyaye su min ba daga damkar Allah. To mutanen azzaliman Najeriya su ma haka za a yi musu, kuma ba su da makari, ba su da hirzi. A lahira kuma malahum min hamimin wala shafi'in yuta. In suka tafi haka, amma mu ba haka muke fata su tafi ba. An lura? Muna musu fatan Allah ya sa su gyara su zo. Ba mu fi su da komai a cikin addinin nan ba, sai dan mu yanzu mun damu da shi, su kuma suna da damuwa da shi. Mu mun damu mu yi, muna so shine a su kuma suna da damuwa a kansa. Amma muna so su aje damuwan ne su zo mu yi addini, duk namu ne da mu da su, kuma aljannan nan da mu da su in mun je ba za mu fi su da gida ko ɗaya ba. Amma in suka ƙi, to nan ne damuwar take. An lura? To saboda haka za mu yada zango a nan.